Mutane na ci gaba da korafi game da salon mulkin Bola Ahmed Tinubu ta yadda ƙasar ke ƙara shiga wani mummunan yanayi da talauci da rashin ruwa da kuma rashin tsaro da yunwa da sauran al'amura wanda ba a rasa ba. Yanzu ma ƙari ma da daɗawa, wutar lantarkin arewacin Najeriya ya watse wajen sama da sati 2 kenan. Mutanen arewa suna fama da rashin wuta wanda har yanzu ba a shawo kan wannan lamari ba, kuma shugaban ƙasa bai ce komai a kai ba. 'Yan arewa da sauran 'yan Najeriya na ci gaba da nuna korafinsu da rashin jin daɗinsu dangane da yadda Tinubun ya yi watsi da al'amarinsu, tare da mai da hankali kan al'amuran da ba shine muhimmai ba. Galibi abin da ya shafi arewa Tinubu ya aje su a gefe, bai kuma kammala duk abin da Buhari ya fara ba domin ci gaban arewa. Wannan yasa 'yan arewa suka fara nazarin ganin cewa sun dare wa Tinubu a zaɓe mai zuwa. Ci gaba da ƙorafe-ƙorafen da ya sa muka yi karo da wani jawabi na Sanata Ndume wanda ya yi ƙorafi dangane da halin da al'umma suka samu kansu da rashin jin daɗi na salon mulkin Bola Ahmed Tinubu. Yayin da Ndume da ya saba dama da ƙorafi dangane da al'amarin da ya shafi salon mulkin Bola Ahmed Tinubu, wanda hakan ya jawo aka tsige shi a majalisa kan wani matsayi da yake da shi. Wanda zuwa yanzu ma dai Ndumen ya ci gaba da nuna hanyar da ya kamata domin a bi don a samar wa 'yan Najeriya sauƙi kan halin da suka shiga na halin kakanikayi. Daga cikin abin da muka yi karo da shi shine Sanata dai Ali Ndume ya buƙaci Tinubu ya kori ƙarin ministoci. Sanatan dai mai wakiltar Borno ta Kudu Muhammad Ali Ndume ya roƙi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya kori ƙarin ministoci wanda ba su taka rawar gani ba don gaggauta aiwatar da tsarin farfado da tattalin arzikin Najeriya a wani lokaci ma jama'a ke ci gaba da kuka ganin halin da aka shiga na kunci. Wannan jawabin ya faru ne a lokacin da ake tattauna da shi da jaridar wato ainihin RFI Hausa. A cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Asabar Abuja, Ndume ya bayyana sauya shekarar majalisar ministocin tarayya da kafa ma'aikatar raya yankuna domin kula da dukkan kwamitocin shiyoyin wannan ƙasar a matsayin abin farin ciki. Ɗan majalisar da ya ce akwai buƙatar a ƙara yin aiki saboda har yanzu ba a ga wasu ministocin ba. Sannan ku tuna kuma cewa ranar Laraba da ta gabata ne shugaba Tinubu ya yi wa majalisar ministocin garan bawul, inda ya kori ministoci shida tare da bayyana sunayen wasu guda bakwai. Shugaban ya kuma yi musaya da mukaman ministoci guda 10. Sannan za mu haɗa ko kai tsaye da jawabin Ndume a inda ya yi magana cikin ɓacin rai dangane da yadda al'umma suke tagayyara dalilin yadda shugabanci yake tafiya ba daidai ba, wanda ya bayyana cewa shi mai wakiltan al'umma ne kuma ba wanda ya isa ya hana shi magana. In kuma ana so a hana shi magana dangane da halin da al'umma ke ciki, to ya kamata a rushe majalisa baki ɗaya ne, domin ba zai yi fa ya zo majalisa ba domin ya faɗi abin da al'umma suke fama da shi, sannan daga ƙarshe a hana shi faɗa.
Me ne amfanin da muke yi yanzu? Ni abin da yake damuna ma da a ce an rufe Senate an ce wai babu yanzu, kaga ba abin da zan faɗa. An san cewa ma babu Senate ɗin. Me nake wakilta? Waye ne nake wakilta? Me ake yi? Kullum muna zuwa muna magana haka kawai. Ai abin da shi yan majalisa suka faɗa jiya, wato abu ne wanda dama muna gaya musu. Ai ni ma ina faɗa, na yi wannan irin wannan magana, amma ana gani kamar cewa mutane ni ina neman ko dan adawa, zaman dan adawa ne ko me. Ina wakiltan jama'a, jama'a na suna cikin wahala, jama'a suna ce ku gaya gwamnati, muna zuwa muna gaya gwamnati, ba a ganin kamar wani abu ne. To me ne amfanin kana wakiltan wa? Yanzu gashi mun kira minista ta zo fa ta yi bayani. Mun je sojojin nan suna ce ba a ba su kuɗi, ba a ba su kuɗi. Ku zo ki yi bayani me yake faruwa, me ne yake. Shi shugaban kasa ya ce a yi je a yi ko meye da za a iya yi don a kawo ƙarshen wannan abu. Ma'ana ya ba su blank check, su kuma kawai suna zaune don su abun bai shafe su ba da iyalinsu ba. Yawanci
Albani waliyin malami. A cikin wani jawabi da muke karo da shi dangane da halin da ake ciki a ƙasar nan, kusan zaka samu babu wata matsala da za ta taso a ƙasar nan ba a samu wani karatun Albani da ya nuni dangane da halin da aka shiga ba. Haka nan ma dai matsalan abin da ya shafi wutar lantarki, mun sake samu muku wani karatun Sheikh Albani a inda ya yi bayani dangane da halin da al'umma suka samu kansu a baya, kuma ya bayyana irin yadda mutane za su samu kansu hanyoyin more rayuwa ba tare da sun dogara da gwamnati ba. Wannan jawabi da ya yi matukan kayatar da mutane, kuma an matukan jin daɗin wannan jawabi a daidai wannan lokaci da mutane ke shan matsaloli tare da shiga mawuyacin hali wanda gwamnati ta yi ko in kula dangane da al'amarin. Haka shi ma Sheikh Sanusi Khalil ya yi ƙarin jawabi dangane da halin da al'umma suka samu kansu a wannan ƙasa. A yayin da Sheikh Sanusi Khalil ɗin ya mayar da hankali kan abin da ya shafi matsalar tsaro da zubar da jini da ake arewacin Najeriya, wanda ya bayyana shi a matsayin jarabawa, ya kuma bayyana shi a matsayin makirci da ake shiryawa arewa.
Ba ta bata lokaci ba, bari mu haɗa ku da dukkanin wa'innan jawaban domin ku ji abin da zai amfane ku, sannan a san matakin da ya kamata a ɗauka a gaba domin gujewa faɗawa mummunan hali irin wannan.
Wutar lantarki ƙarya ce, fetur ƙarya ne, gas ƙarya ne. Mutane za su rayu babu waɗannan abubuwan. O zamani yayi, za su iya ƙirƙiro kansu menene zai zama musu madadin wutar lantarki. Za su waye gari ba su buƙatar komai a wurin gwamnati, za su koma gefe guda. Don haka ko gwamnatin za ta koma gefe, su kuma su koma gefe. To a lokacin da ya zama baka da buƙatar asibiti a wurin gwamnati, baka buƙatar makaranta, baka buƙatar komai, baka buƙatar takin zamani, baka buƙatar komai cikin waɗannan abubuwan, gwamnatin za ta ba da umarni. Wurin suwa za ta zo? Wurin malamai za ta zo ta roƙe su su faɗa jama'a kaza. Tun tafiya ta tafiya, za a waye gari ba gwamnati kenan. Kun ji abin da Sarki Yunfa ya ji tsoro 1804, ya ce to gaskiya dole ya yaƙi Ɗan Fodiyo. Amma fa Ɗan Hodiyon nan malamin shi ne tun yana ɗan Islamiyya, amma yau ya zama sarki. Sai aka wayi gari gashi shi sarki, amma ya faɗi magana ba a ma san ya faɗi ba, sai ya zo ya zauna gaban shehu ya faɗa. Shehu ya gamsu, ya yadda wannan magana bata saba addini ba, sannan sai ya faɗe ta, sannan sai mutane su yi aiki da ita. Sai ga cewa to ai shi yanzu ba mai sarauta ba ne. That happened 1804. Don haka sai ya ce to dole ne kawai a ga bayan Ɗan Fodiyo. Mataki na farko aka ce a gayyato shi, a ce ana da taro da shi gidan sarki. Yana shigowa sai ya zamme an shirya rijiya, an sanya wa rijiyar buhu da leda, an zuba ƙasa a kai. Ya taka kawai kamar Allah ya ce mishi tsallake, sai ya tsallake. Yana tsallakewa sai hankalin shi ya tashi, sai hankalinsu ya tashi. Nan da nan sai suka yi reacting, sai wato sai alama ta nuna a sai suka sha jinin jikinsu. To gani sai kuma aka rasa menene. Kawai Ɗan Fodiyo da shi ma ya sha jinin jikin shi, yana juyowa sai suka buɗe mishi wuta da bindiga ta toka. Ku je ku karanta, ɗan shi Bello ya ba da labari, a gaban shi aka yi. Kun ga me suke gani? Za su rabu da mulkin in mutumin nan ya ci gaba da karantarwa. To a wannan lokaci ina so ku je ku karanta rubuce-rubucen da shi Bello ya yi da rubuce-rubucen da masana suka yi daga baya, kamar Professor Ali Abubakar a cikin littafin shi As-Saqafatul Arabiyya fi Nigeria. Sun bayyana daular Usmaniyya ta sa mutane akan harkar ilimi so much so that mutanen sai suka zama suna da iya kirkiro, ƙago sana'o'i da abubuwa. Don haka sai suka zama self-reliant, sai suka iya zama da gindinsu, sai suka zama ba sa buƙatar komai a daular Yunfa, ba sa buƙatar komai daular Gobir, ba sa buƙatar komai a wurinta. To don haka sai aka mutane sun kasa gane ba wanda yake ciyar da mutane sai Allah, ba wanda yake ciyar da mutane sai Allah. Yanzu duba munan, wai wayewa gari yanzu kowa ya ci abinci. To na gobe fa ina yake? Oho, baka san da yake ba, amma garin ya waye zaka ci, an jima fa, oho. To shikenan duk ku gama wannan. Ruwan sama kuma fa, waye zai saukan muku da na bana in ba Allah ba? To saboda haka a bar mutane, amma abin da ake hanawa aka gane zaka je wuri ne da barna, shikenan. Amma ba barna zaka je ba, zaka je zaka yi aikin hajji, daga nan zaka zauna kai noma. Eh, to shikenan, tafi bayan garin Makka, bayan duwatsun Arafa, gashi nan fili ne na Allah, share gona kai ta noma, shikenan kawai. Kana noma sai ka gano man fetur, eh, to su wane ne ulul amri kaza, su ne za su kula da wurin, shikenan sai ka koma wani gurin, shikenan kawai. Amma Yahudawa suka zo suka yi mana abubuwan da suka yi mana. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Malam yake cewa bayan da waɗannan suka kawo wannan farmaki, kun ji Ibnu Taimiyya kakannin suka ɗauko shi, don wannan wasu suna amfani da wannan tarihin suna zagin Ibnu Taimiyya, musamman 'yan boko na Najeriya irin waɗannan da nake faɗi, 'yan brothers da 'yan umma suna zagin Ibnu Taimiyya da wannan.
Suna cewa ai mutumin Tukiya, mutumin Taki ne, Balaraban Taki ne, ko kuma mutumin ƙasar Taki ne, shine da ya zo ya kawo waɗannan abubuwan, ba ma Balarabe ba ne. A'a, habbaza in ba Balarabe ba ne sai me? Annabi Ibrahim ma ba Balarabe ba ne. Shikenan, Annabi Ibrahim ma ba Balarabe ba ne. Annabi Ibrahim, Annabi Musa ma ba Balarabe ba ne. Annabi Idris ma ba Balarabe ba ne. Ba Laraba ba ne. In dai Larabci ne kake aune, kai ma da kake magana ba Balarabe ba ne, in ba dan dan iska ba ne kai, ka manta da kanka, kai kanka ba Balarabe ba ne. Ko kun fahimta? In ka je ka bincika tarihin Larabci, shi kanshi Annabi ba Balarabe ba ne dan asali, musta'aribi ne, assimilation ne. A cikin kakannin shi ya fara yin Larabcin? Ismail. To kenan Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine Arabi ne, amma musta'arab, assimilated Arab. Ma'ana asalin kakannin suna da yare. Wato dan adam ka daina jin yaren nan ba wani abu ne. Ba Hausa nake yi ba. Cikin jikokina sai a samu wani ya juye ba abin da ya iya a duniya sai Inyamuranci. Ba kaskanci ba ne, ba kaskanci ba ne. Ni yanzu kakanni na Fulatanci suka iya. Kakata ta rasu Disamba 1980, ba ta jin Hausa sosai, har ta mutu nashe take cewa. Amma ni kuma fa yanzu ba na jin Fulatanci ko sur.
Bala'in nan da ke faruwa jihar Zamfara da jihar Katsina, Allah kai mana maganin wannan bala'in. Kun ga na sha gaya muku ko rigimar nan ba matsala ne wai Fulani da Hausawa, wata siyasa ce ta zo kawai dan a shiga tsakaninmu. Kuma na gaya muku ba wanda ya isa ya raba Hausa da Fulani, dan Allah ne ya haɗa mu ƙarƙashin la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Wato Najeriya, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka sauƙaƙa mana. Sakatare, da al'amuran nan ina alarama man Zubairu yawa, da al'amuran malam na kayan zinari ne. Yanzu kwanan nan Zubiga, wani bawan Allah ya zo yana noma da
Ko mahaukaci a ƙasar nan ya san ana zubar da jini, ko mahaukaci. Bayan Allah, bala'i ya kai bala'i, kamar yadda muke tattaunawa da wasu 'yan uwa a nesa da mu. A zo a saci mata, a shigar da su masallaci, a yi zina da su. Mun sha ji a rediyo ko kuma mun taɓa ji, 'yan makarantar Islamiyya yara ƙanana suna karatu. Na tabbata kun san da wannan bayanin. A jihar Neja, yara ƙanana, kamar yadda malam ya karantar da mu al'amarin tarbiyya na yara, ka karantar da su addini, nuna wa yaro ya san mahalicin shi, nuna wa yaro ya ji tsoron mahalicin shi, ba kai zai ji tsoro ba, ya san wa ya halicce shi, don me aka halicce shi. Idan yaro ya samu wannan shimfiɗa ga ta malam, sai mu huta. Domin duk yaron da ya tashi yana jin tsoron Allah ba tsoron uban shi ba, to za mu zauna lafiya. Yaran nan ana karantar da su Alkur'ani, ana karantar da su hadisai, ana karantar da su yara har da 'yan shekara 3. Kun ji wannan, aka kwashe su, suka yi watanni, lokacin ruwa, ruwa ya ƙare kansu, ga yunwa, ga musibar kaza, ga tashin hankali, ga yaro ƙarami bai taɓa gana abin da ake kira bindiga ba, da irin barazanar da ake masu. Ba a samu an karɓo yaran nan ba sai da aka zo aka datsi wani yanki na makarantar islamiyyarsu, aka saida, aka ba waɗannan kuɗin suka karɓa, sannan suka sako waɗannan yara. Bayan Allah, kullum ka buɗe rediyo na cikin gida an kai hari wuri kaza, an kashe. A masallaci, kar ku mance, a masallaci an sami masallata suna yin sallah, aka buɗe musu wuta. Rana ita yau na yi bayanin waɗanda kowannen ku kun ji mota guda ka tare ta, aka kewaye da bindiga, aka sanya wa motar wuta da mutane a ciki.
Kana kallo ga mutum na kururuwa yana ihu, ka yi tunani kai ke cikin motar nan, ka yi tunanin ubanka ne ke cikin motar nan, ka yi tunanin ɗanka ne, ka yi tunanin wani amininka ko matarka. Sun riƙe bindigogi suna jira ne ko ƙaddara za ta sa wani ya kubto daga cikin motar su ƙarasa shi. A Najeriya kwanan nan hanyar Abuja kun dai sai ta zama aiko? Hanyar Zaria fa? Hanyar Zaria. A tare bayin Allah, wasu za su je neman halaliyarsu, wasu za su je ziyara, wasu za su je wa'azi, wasu za su tafi gashi nan dai ga yanda ƙasar ta zama. Amma a tare ku a cikin mota, bus guda a tare duk wanda ke cikin bus ɗin, a kwashe su, a yi juye da su a cikin wata mota, a nausa cikin daji da su, na kashewa a kashe. Bayan Allah, wannan al'amari ya zama bala'i a Najeriya ko bai zama ba? Ya zama annoba ko bai zama annoba ba? Sannan ga wani babban bala'i. Na san ma'aikatan gwamnati 'yan security suna aiki kan waɗannan bayanai. Yau sai ka ji an ce ai gwamnan jiha kaza yana da alaƙa da mutanen nan, a'a sarakunan kaza suna da alaƙa da mutanen nan, 'yan siyasa suna da alaƙa da mutanen nan, a'a malamai iri kaza suna da alaƙa da mutanen nan, a'a a daji ba a zauna lafiya ba, a cikin gida ba mu zauna lafiya ba. Sojojinmu da suke shiga daji, Allah shiga bata malam, ana kashe su ko ba a kashe su? 'Yan sanda ana kashewa ko ba a kashewa? Kai duk wani ma'aikacin da yake shiga daji domin ya ba da gudunmuwarsa bisa ga amanar da Allah ya ɗora mashi, mu samu sauƙin al'amarin nan. In dai aka kai hari wa'annan mutanen, ka san ba ta kashi ake yi. Da yawa waɗanda Allah ke karɓar su a wurin wannan aikin ba amma ba da labarinsu, suna mutuwa. Su sun tafi don me? Su ba al'umma kariya, don mu da muke cikin gari mu zauna lafiya, don mu yi kasuwancinmu, don mu yi kaza. Amma ga su can a cikin daji, wasu sun yi shekara, wasu wata 6, wasu wata 3, ga su can ana ta ba ta kashi da waɗannan mujirman. Mu da muke zaune a gida, menene haƙƙinsu a kanmu? Ban ji ba. Addu'a akaramakallahu wajibi ne kan mu mu yi masu ko ba wajibi ba? To daga cikin addu'o'in da za mu ƙaddamar a nan masallaci, in Allah ya yarda, ya dace da kiran da sarkin musulmi ya yi, domin lokacin da muke ta ƙaraji manya su tashi a yi kaza a yi kaga manyan da kansu suka leƙo bala'in da ke cikin al'amarin, suna cewa kai jama'a, bala'in nan fa ya wuce yadda kuke tsammani, a koma a roƙi Allah. Kai ka san bala'i yayi bala'i yayi ko? To saboda dacewa da abin da ya dace da shari'a a fahimtar mu, daga yau in Allah su yarda za mu fara alƙunuti a wannan masallacin Juma'a da kuma hamsu salawat za mu fara. Alagatu malam, mu mun ga amfanin alƙunuti, in kai baka gani ba, mu mun gani ko mun gode wa Allah. Alƙunuti za mu fara in Allah ya so ya yarda. Masu aikata wa'annan aika-aika za mu ƙasƙantar da kanmu mu roƙi Allah ya mana maganinsu. Masu taimaka musu da kuɗi za mu ƙasƙantar da kanmu Allah ya mana maganinsu. Masu taimaka musu da makamai za mu ƙasƙantar da kanmu Allah ya mana maganinsu. Masu taimaka musu da kujerar mulki tun daga fada shugaban ƙasa har zuwa ga fadojin gwamnoni da sauran 'yan muƙarrabai wanda yake da alaƙa yana da dangantaka da mutanen nan, yana ba su goyon baya, yana taimaka musu, za mu kaskantar da kanmu a cikin alkunuti, Allah ya mana maganin su. Informers, za mu kaskantar da kanmu a cikin wannan alkunuti, Allah ka mana maganin su. Saboda haka duk wanda yake da hannu cikin wannan al'amari, Allah ya san shi, ya san kowaye. Dan siyasa ne, malami ne, attajiri ne, mai mulki ne, matashi ne, tsoho ne. Ba mu da ƙarfi, ba mu da dubara. Babban makaminmu tsakaninmu da irin waɗannan ita ce mu tsaya dangas mu roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah, ka yi mana a da, mun roƙe ka, ka yi mana. Ya Allah, laifinmu ne, ya Allah, masu zunubi ne mu, ya Allah, kaskantattu ne mu, ya Allah. Allah, mun tuba, ba mu da wata dabara, dabara ta ƙare mana, dabara na gare ka, ƙarfi na gare ka. Allah, mun dawo zuwa gare ka, Allah kai mana maganin waɗannan mujrimai. Za mu ci gaba da yi a gida, mu yi addu'a a kasuwa, mu yi addu'a a gona, mu yi addu'a. Waɗanda suka samu suka yi noma bana, kamar wajen jihar Zamfara da Sokoto, waɗannan mutane mai suke yi ga amfanin gonan? To me ya shafi amfanin gona da bukatarsu in har suna da ita? Me ya shafi bukatarsu da bayan Allah? A wannan mun sha faɗi, in kana da buƙata wurin wani, kana rigima da wani, to ina ruwan wani da rigimarka? Ina ruwan shi? Ka je kai rigima da wanda kike rigima da shi. Saboda haka, insha Allahu, kamar yadda kwamiti ya tattauna tare da malamai da limaman wannan masallaci, za mu ci gaba da alkunuti. Za mu yi ne domin neman gudunmuwa daga Allah Subhanahu wa ta'ala. Mun gane wannan maganar ko? Kuma mu mun yi imani, in dai mun kaskantar da kanmu, mun roƙi Allah, mun tuba zuwa ga Allah, kamar bayanin da malam ya mana ne, duk abubuwan da muka san muna aikatawa marasa kyau, yanzu ya fi zama wajibi mu tuban, mu bari, kuma mu ɗaga hannunmu mu roƙe shi. Aiki biyu ne: mu tuba mu bari, sannan mu roƙe shi. Wa ya sani, a cikin alkunutun da za mu riƙa yi, liman ba shi kaɗai ba ne mai imani. Watakila in tan liman ne ma Allah ba zai karɓi alkunutun ba, amma cikin bayan Allah da suke zaune a nan wurin, liman na addu'a yana amin. Ba abin mamaki ba ne mai cewa amin ɗin nan ya fi liman daraja a wurin Allah. Sababiyar amin ɗinsa sai ga Allah ya karɓi addu'ar mu. Al'amarin na Allah ne. Kar ku tunani wai liman waye kaza kaza. A'a, duk liman da zai mana sallah yana alkunuti gwargwadon iyawarsa, gwargwadon abin da ya sawaka, mu riƙa cewa amin. Ina fata mun gane wannan maganar ko? Mu dai mun san ba mu cuci wa'annan mutanen ba, ba mu taɓa haƙƙinsu ba, ba mu zalunce su ba. Su suka cuce mu, su suka zalunce mu. Waɗanda suke ganin sun cuce su, to su je can su da su. Sannan kira da zami ga gwamnati shine, duk wanda aka samu yana da hannu a cikin wannan al'amari, jama'a, me ya wajaba a yi masa? To gwamnati, kin ji, da informer, da wanda ke taimakonsu, da wanda ke ba da labari, da wanda yake, aka kama su a musulunci, namiji ko mace, duk hukunci da kashe su ake yi.
Kashe su ake yi. Mu namu iyaka mu faɗi ne. In an kama an kashe, oho, ku gwamnati, ko Allah zai tambaya ran lahira. In kun kama kun saki, oho, ku gwamnati, ku Allah zai tambaya. In kun kama kun ce kun yafe, oho, duk za mu je lahira. Mu dai mun gaya muku, divide and rule system of government. Shi laifi bai da kabila, laifi ba ruwan shi da addini, laifi ba ruwan shi da bangaranci, laifi laifi ne, duk mai laifi mai laifi ne. Saboda ga kowaye aka kama shi a yi masa hukunci. Idan ba ku yi ba, to Allah zai yi hukunci da kansa. Kuma in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, bi iznillahi tabaraka wa ta'ala, wannan karkatowar da aka yi da juyowar da aka yi, har ma aka ce Allah mun yi saranda, ga mu gare ka, yanzu kai za mu yi ta roƙo. In Allah ya so ya yarda, an sa ɗan ba na ƙarewar wannan a Najeriya. Sai kun kunyata, saboda wasu ba sa son abin nan ya ƙare har zuwa lokacin zaɓe, don a yi amfani da su a yi cutar da aka saba a Najeriya. Allah ka shirya da mu, Allah ka tsare mana imaninmu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyati wa man tabi'ahum bi ihsan.